To na'am. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. To akan ta za mu yau, akan hudubatul haja za mu yau. Muna 23 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 9 ga watan 6, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabun nikahi an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 16 cikin abawabu din, shine babu ma ja a fi hudubatin nikahi, babin da ya zo wajen yin hudubar aure, huduba ta aure. Idan za a kulla aure ana son a yi wannan hudubar tukun sannan a kulla auren, wanda za ga mafi yawan ainihin masu huduba, ma'ana wanda za su kulla aure, duk wanda aka ce kulla aure za ga yana yi, akasari za a ga suna, za a ga wasu kuma sun ƙyale ta kawai, suna alhamdulillahi allazi halala nikaha ko wa harrama sifaha, su kirkiro tasu su ringa yi. A'a, kai ta Annabi shi yafi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh, wacce dai kullun na yi, an gane ni nakan dan takaita bana kai a can ƙarshe, ina fatan an gane ko. Idan ka kai ta sannan sai ka ce amma ba'adu, bayan wanga ya gabata, to wane ya wakilta nin aurar da abin aurensa, an gane, abin walicinsa, ina fata an gane, zuwa wane. Saboda haka ya bayan Allah ku shaida, an gane ko, na aurar da wance ga wane. Wannan duk ɗaurin aure haka ake so a yi wannan. To ita za mu je yanzu yau, dan Allah ana ganewa sunna ce, wasu ma sun ce wajiba ce, amma wanda suka ce sunna ce ta fi ƙarfi. Dan haka ba za a ce idan ba a yi ta ba aure bai ba, an gane. Da wajiba ce to in aure ba in aka yi ta ba aure da sai a ce aure bai ba, an gane. To amma dai sunna ce, za mu ji. Shine ma'ana babu ma ja a babin da ya zo fi khutbatin nikahi, wajen hudubar aure. Malam ya ce in an ce al-khutbatu, ba mun yi wannan ha'un din damma ba, a ce al-khutbatu, to huwa al-kalamu alladhi yulqihi al-mutakallimu ala an-nasi ala al-minbari aw ghayrihi. Shine mutum ya zo ya ringa magana akan munbari, bai muke cewa huduba ba, akan munbari yana ainihin yin magana ga mutane suna sauraron sa, ko kuma ba lalle sai akan munbari ba, an gane, au gairihi ma, an gane. Ko a yanzu mutum ya zauna ya ringa huɗu ba, an gane, ko a wajen ɗaurin auren dai da za a ga mutum ya yi yana ta huɗu ba, yana huɗu ba, sai ya ce au gairihi, ba lalle sai akan mumbari ba. Malam ya ce akan ce khadabahu mukhadabatan wa khidaban, ya ce huwa al-kalamu bayna mutakallimin wa sami'in, shine magana da wani zai ringa yi wani yana sauraro, kawai ka saurara a ringa yi, shine ake cewa khataba. Idan aka yi makisra fa, aka ce al-hidbatu bil kasrin da kisra, an gane, shi kuma wannan shine ya ce fa huwa khadibun wa khatabun muba'an wa mubalagatan. Don an ce khatabun mubalaga kenan. Idan an ce khataba akan yi zamo khatabal mar'ata min alqaumi, shi kuma wannan neman aure ne. Idan aka yi makisra aka ce hidbatan, daidai yake da kamar ka ce hadabatan yayi huduba, sai ka ce ya khatubu yana huduba. Hadaba, an gane, almar'ata min alqaumi, sai ka ce ya khatibu, shi bambancin su kenan. Ya nemi aure a wajen mutane, shi wannan sai ya zama hidibatan, wancan ya zama hudubatan. Shi na huduba rubu'a za a yi wa masdarin sai a ce hutubatan, shi kuma na neman aure sai a yi makisra sai a ce hidibatan, neman aure, ya nemi auren wata mace a wajen wasu bayin Allah, a wajen wasu mutane. A nan sai a ce hadibin mai neman aure kenan. Ai iza dalaba an ya tazawwaja minhum, idan ya nemi zai nemi auren yarsu, shine je ce ina son dan Allah ku bani auren yarku. To wannan neman da yayi ko aika wasu da yaje suka nema, sunansa alhadibatu. Alhadibatu da Allah ana ganewa da kisra kenan. To a nan sai a ce hadibun Don haka a taƙaice dai malam yake cewa in an ce huɗuba a ringa kiyayewa da damma ana nufin huɗuba, shine da wasu mukan ce huɗuba. Idan an ce hidiba da kisra, to shine zancen da mutum yake fara gabatarwa yayi lokacin da ya je neman aure. Lokacin da ka je neman aure, irin magana za ka yi, mun zo muna neman aure, muna neman auren yarku ga wane, saboda shi wannan dai zancen shi ake cewa al-khidba, shine ana. To wannan hadisi namu a nan wajen malam yana nasi ne, al-hadisi awradahu inna ma huwa bi lafaz al-haja. Anan ya ambace shi da lafaz al-haja, akan ce mata khutbatul haja. Shi yanzu maganar da zai mana kenan shine hudubar da ake so a yi ta, ita wannan hudubar da annabi zai koya mana a koda yaushe ma, a duk inda za a yi wata magana, a duk inda za ka yi wani bayani, to ana son ka fara ta. An gane? Eh, domin ainihin neman taimako ne, an gane, da neman agaji a wajen Allah. Amma akwai ruwayoyin da suka zo da khidbatun nikahi din, akwai sai yasa nan Imam Tirmidhi ya ce babun fi khidbatin nikahi, amma shi kansa a nan hadisin da ya kawo, ya kawo shi a matsayin khutbatul haja. Amma a ka'ida irin su ruwayar Imam Nasa'i da shauransu sun yi bayani akan cewa fi khutbatul haja, akwai ruwayar da ta zo fi khutbatin nikahi. To ai kun ji a huɗuba ta aure, na fatan an gane. To sai zaka ganin Imam Tirmidhi ya ce babu ma jaa fi khutbatin nikahi, babun da ya zo akan hudubar da ake in za a kulla aure, hudubar da ake yi yayin da za a kulla aure. حدثنا قتيبة قال حدثنا عبثر بن القاسم عن الأعمش عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله. وأنا عبد الله نينا tunda muka ji an ce an Abil Ahwasi, ai mutumin Kufa ne Abil Ahwas, saboda ka Abdullahi dan Mas'udi ne, kamar yadda dokan nan zai gaya mana ita, zai ƙara tuna mana ita, na ganta ya kawo ta. Yace an karbo daga Abdullahi dan Mas'udu ƙala ya ce allamana Rasulullahi tashahhuda, annabi ya koya mana tahiya fi salatin a sallah. A wata ruwa ya ce kamar yadda yake koya mana karatun Alqur'ani, haka ya koya mana me, haka ya koya mana tahiya. Tahiyan nan yanzu a cikin sallah malam ba yadda kai tahiya daban ba, sai wacce aka koya mana. An samu ruwayoyi kala kala wajen guda bakwai wanda suka inganta, amma akwai ruwaya sama da 10 ta ainihin tahiya. Amma Muhammadu Nasiruddin Albani ya tace mana nau'i nau'i na tahiya, an gane, guda bakwai wanda suka inganta. Amma wannan ita ce tafi kowace inganci. Ruwayar wa? Ruwayar Abdullahi dan Mas'udu, ita ce wacce Imamu Bukhari da Imamu Muslim suka haɗa rawaito ta. Amma akwai tahiyar da annabi ya koya wa Sayyida Aisha, ta koya mana. Akwai tahiyar da annabi ya koya wa Abdullahi dan Umar. Akwai tahiyar da annabi ya koya wa Sayyidina Umar, ita muka fi yawan yi, ita Malikawa suka fi yawan yi, saboda akan mumbari Sayyidina Umar ya koyar da ita. Akwai tahiyar Abu Musa al-Ash'ari, sannan akwai tahiyar Abdullahi dan Mas'udu. Na fata an gane, kun ga na faɗi nawa, biyar ma kenan ko? To na manta shauran, amma dai waɗannan suna nan a cikin sifatu salatin nabi, dan bambancin kalilan ne wanda yana da kyau duk kaɗan iya. In ka ce a'a ni ƙwaya ɗaya zan iya, ta yi, ita ce ta Abdullahi dan Mas'udu. Na fata an gane, ta fi kowace inganci, ita za mu yanzu. Ya ce annabi ya koya mana tahiya, an gane, kamar yadda yake koya mana sura. Malam, yaya annabi yake koyar da sura? Jama'a, kafar annabi haka ake koyar da Qur'ani, haka aka ce mu ma yanzu aka yawa ne yawa. Kafa, kawahuwanka da kawahuwan ɗalibin haka za a jawo su, sai a gwama kafa da kafa. Na ga yanzu ba a yi, sai yanzu a karɓi ɗariƙa. Yan ɗariƙa za su baka ɗariƙa, shehin sai ka matso gwiwarka ta taɓa gwiwar shehin. Ai ana ganewa, an gane, kamar yadda nake zaunan nan, sai ya matso gwiwarka ta ainihin jingina da gwiwar shi ɗalibin. Haka ba ke koyar da Ƙur'ani. Haka annabi ya koya Abdullahi dan Mas'ud Ƙur'ani. Ka san dalili? Aka ce sai ka fi fahimta Ƙur'anin saboda bakinka yana dab da bakin malamin naka. Kaga kusancin fa yafi kusancin fa tsakanina da ni da wayan nan, domin zaka matso ne gwiwar ka fa ta taɓa gwiwar malamin ka. Wani zai ce ba wai rayin ladabi ne, a'a, haka annabi ya koyar da Qur'ani, saboda ya rinka kallon bakinka yana kallon yadda makharijul hurufi da sifatu da komai yadda suke fita daga baki. Malai sai mutum ya fiye karatun Alqur'ani. Kuma ma yanzu wata ila yawa ne su fa duk haka koya musu Qur'ani magabata. Domin yanzu ka tara mutum 100 ko kuwa 50, kaga abin da dan matsala yasa ake dan samun matsala ko ake dadewa ba iya ba. Amma cewa i Kafarsa, kafata tana jikin kafar Annabi. Kamar yadda na gaya ma, ni ban ga inda ake ba wannan yanka je karɓar ɗariƙa nan da duk mun karɓa malam, haka aka yi, ka jingina gwiwar ka jikin gwiwar shehin, sannan zai lakanta ma. Dan Allah ana ganewa? To haka ake, to haka ya koya mata hiya ma. Tahiyyar yanzu da za mu karanta ita ma sai da ya jingina gwiwoyinsa jikin gwiwoyin Annabi. Malamai suka ce hikima shine karatun sai ya rinka fitowa daga baki yana fadawa baki, sai kuma idan ka yana kallon yadda bakin nasa yake sarrafawa, kaga ya kafi ganewa, sai ka fi fahimta. To Annabi ne ya koya min tahiyya, ya koya mana tahiyya. Sannan wa allamana tashahhuda fil hajati, sannan ya koya mana, an gane, hudubatul haja. Shine wannan tashahhuda nan ba tahiyya yake nufi ba, an gane, shine irin hudubar da ake yi fil haja yayin buƙatuwar rayuwa. To a nan shine lafazin da yake faɗe Imamu Al-Utbiyyi ya ce, a lafazin Imamu Tirmidhi ya ce fil haja, bai ce wa tashahhuda fin nikahi ba. Amma akwai ruwayoyin da suka ce wa tashahhuda fin nikahi. Na fata an gane abin da sa ake cewa ya ce mata wa tashahhuda, saboda ciki akwai ashhadu an la ilaha illallah ko wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ana kiyayewa da kyau ko? Shine ma'anar tashahhuda, ma'ana ita ce hudubatul haja. Sai yasa mafi yawan malamai suna ce mata hudubatul haja, an gane. Amma ga cewa hudubatul nikahi, saboda akwai lafazin da aka ce at-tashahhuda fin nikahi. Sai yasa ake san in za a kulla aure lalle ana buƙatar ayi wannan huduba din. To amma ba lalle sai a daurin aure ba, za ku ji duk da za mu buɗe karatu ne sai na yi ta. To ana buƙata, ana gane duk kai ba sai karatu ba, a'a, zama za a yi sulhu ana so a fara da ita. A'a, mitin za ku yi, mitin za ku yi kawai na sha'anin rayuwar duniya ko sha'anin lahira, ana buƙatar ku buɗe da ita. Ina fata an gane. Kai duk wata magana da za a yi wanda aka wakilta ka, malam yi magana, ka buɗe da ita. Wallahi wani abu da ya taɓa burge ni malam, ina fata an gane, da dadewa ba, a police station wani police, wani dan sanda malam, da muka je wata rigima malam, da hudubatul haja ya buɗe, dan sandan na ya burge ni. Kaga alhamdulillah abu ya fara ci gaba malam, an gane ko? To haka ake so, sai kaga Allah ya shiga cikin sulhun. Kaga yan sanda ba an je an kai kotu ko an je wajen su, ba su suke fara gabatar da ainihin tattaunawa da yin sulhu ba, da rubuta statement da shauransu. To wallahi malam da muka je, ina fata an gane, wallahi malam sai ya fara da inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'in, ya burge ni wallahi. Sai da ya kai ta sannan ya ce to jama'a za mu fara tattaunawa akan kaza da kaza. Malam a police station, a police station na ji wannan, amma da dan kwana biyu an dan daɗe. To ka koya, alhamdulillah an fara ci gaba malam da Allah. To haka ake so, shine ma'anar kalmar filhaja. Ma ma'ana filhaja? Duk wata buƙata ta rayuwa, ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, buƙatar nan ta duniya ce ko ta lahira ce, Annabi ya koya mana mu rinka budewa da yin wannan hudubar kafin mu gabatar da bayanin da za mu yi. Yanzu a gaba a yi da Allah ana ganewa, sai dai gashi can fara samun ci gaba tun da Shehul Islami Ibn Taymiyya ya ɗauko ta yi bayanin ta, alhamdulillah ta shiga cikin duniya. Sannan Muhammadu Nasiruddin Albani a wannan zamanin ba mutumin da ya fito da ita ta yaɗu, zaka ji mafi yawan malamai suna yi irin Muhammadu Nasiruddin Albani, saboda ya yi risala, an gane, ya yi littafi a kanta, kamar yadda na ga Muhammadu Lutubi ma ya kawo maganganun nasa gaba ɗaya, wataƙila za mu ɗan tsakuri a kai. Kala ya ce a tashahudu, tahiyar da ya koya mana fi salatin a sallah gata, in ji Abdullahi dan Mas'udu. Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. To kaji bambanci kenan. Zana attahiyatu lillahi wassalawatu lillahi wattayyibatu lillahi azzakiyatu lillahi, kaga ta Sayyidina Umar kenan, Sayyidina Umar kenan. Kowace zaka ji an ce attahiyatu lillahi, as-salawatu lillahi, wat-tayyibatu lillahi, az-zakiyatu lillahi. Dan Allah, amma wannan kaga attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, kaga dan bambancin kenan, wanda kuma duk ma'anarsa ɗaya da wancan. Ai ma'ana attahiyatin girmamawa, an gane ko, da ɗaukaka da buwaya sun tabbata lillahi ga Allah. Was-salawatu, salloli gaba ɗaya ana yin su ne lillahi dan Allah. Wat-tayyibatu, tsarkakan ayyuka, tsarkakan maganganu duk sun tabbata lillahi ga Allah. Shine ko baka faɗi lillahi ba, lillahi ɗin farko wannan wa wasalawatu wa tayyibatu adafi ne. Attahiyatu lillahi wassalawatu lillahi wa tayyibatu lillahi. Haka wannan ruwaya babu adafi ne akan attahiyatu lillahi, ay ma'ana wassalawatu lillahi wa tayyibatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, Aminci ya tabbata a gare ka ya kai annabin Allah mai girma, wa rahmatullahi da rahama Allah, wa barakatuhu da albarkarsa. Ita ake in ka je gaida shi. Kuma yanzu ma idan ka yi din, ina fata an gane, a cikin sallah kaga duk sallah sai an gaida annabi. To idan ka yi, mala'ika ne zai ɗauka, an gane, ya tafi ya je kai kabarin annabi ya ce ya rasulullahi, wane dan wane, an gane, jikan wane jikan wane a garin Kano a waje kaza yayi ma salati, yayi ma sallama. An gane, sallama tana zuwa, amma mala'iku ne suke ɗauka, amma ba daga nan a ce annabi ya ji ba. Wannan babu wannan ruwayar mala a ce daga nan annabi yana ji, annabi yana yawo a ko ina. A'a, na fata an gane, sun ce Allah baya ko ina. Na fata an gane, yana yawo a ko ina. Yayi suka ce annabin ma yana yawo a ko ina. Ina fata an gane, wannan aqida ce, Allah ya kiyaye, ba daidai ba ne. Annabi yana kabarinsa, amma idan aka yi masa salati daga nan, akwai mala'iku da ya wakilta a duk inda kake suna yawo. Kana salatin nan za su ɗauka, za su je su kai wa annabi. Kana yin sallaman nan za su ɗauka, za su kai wa annabi. Amma yayin da Allah ya ma arziki ka je kabarin annabi, an gane, ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, zai amsa ma gadaga. Wannan ya tabbata shi kuma, an gane, dan surayayyu ne a kabari. Allah ka kare mana arziki. Ka je, in ka je zai ce wa alaikas salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, shikenan. Duk sanda ka je kabarin annabi ana son in ka tsaya kai muwajaha da annabi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, annabi zai amsa ma, sai ka matsa. Shikenan abin da yake, sai ka matsa kabarin sayyidina Abubakar sai kai mar, sai ka matsa kabarin Sayyidina Umar sai kai mar. Shi ba a ce suna amsa ma ba, babu nasi, ba mu gani ba. Amma nasi annabi zai amsa ma ya tabbata. Amma idan daga nan ne kai, mala'iku za su ɗauka su kai mar. In suka kai mar, shi ma zai ce Allah ya yi masa salati. To kaji abin da ya tabbata. Assalamu alaina, Allah kai aminci a gare mu, wa ala ibadillahi salihina, haka na ga bayan Allah salihai managarta. Malam, duk da ka zama nagari, malam, kana shiga cikin wannan addu'ar. Amma in kai ba nagari ba ne, baka shiga cikin wannan addu'ar. Na ga wani bayani da babban malamin mai Muhammad Nasiruddin Albani ya ce abin da yake nufi da bawan Allah salihi shine wanda ya tsaida haƙƙoƙin Allah, ya tsaida haƙƙoƙin annabin Allah, ya tsaida haƙƙoƙin da yake tsakaninsa da bayin Allah. Wannan shi ake cewa bawan Allah salihi. Idan ka zama wannan, to duk sanda aka yi tahiyyar nan aka yi addu'a, kai ma addu'an nan ta shiga, kai ma ka shiga ciki. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Duk wani bawan Allah salihi da yake sama da wanda yake ƙasa, kai ma ka shiga cikin wannan addu'ar. Ashahadu, sai yasa ake ce mata tashahudu, saboda kalmar ashahadu, ai kuna ganewa. Sai yasa ya ce allamana tashahuda. Can ma ya ce me yasa aka rinjayarwa akai? Saboda a cikin tahiyyar akwai ashahadu, ai kuna ganewa. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abun bauta da cancanta sai Allah. Wa ashhadu, na shaida, anna Muhammadan, haƙiƙa annabi Muhammadu, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, jakadan Allah ne. Wannan ya ce tahiyyar Abdullahi dan Mas'udu. Imamu Bukhari da Imamu Muslim sun haɗu wajen rawaito ta. Sai isa ita ce ta farko wacce Imamu Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo a cikin jerin tahiyoyin da annabi ya koyar, ya ce kuma ta fi kowace inganci. Idan ka ce wacce ce tafi, sai mu ce ita tafi idan za ka zaɓa. Daga ita fa, ya ce sai ta Sayyidina Umaru, saboda Sayyidina Umaru akan mumbar ya koyar da ita, mutanen duniya suka fahimta. Ina fata an gane, ita ce wacce za a ga malika suke yi. Bambancin su a ciki akwai azzakiyatu lillah. Sai tahiyar Ibnu Abbasin, ya ce ita take binta a daraja. Ita kuma bambanci akwai almubarakatu kawai, attahiyatu lillah wassalawatu wattayyibatu was-salawatu almubarakatu wattayyibatu lillah. To kalmar mubarakatu can, kalmar azzakiyatu shine bambanci da wannan tahiyoyin da Allah yana ganewa. Tahiyyar Ibn Abbas ita yarin jari ita ce ta uku a inganci, saboda ita ruwayi Imamu Muslim ne, shi ma ya rawaito ta. Da Allah ana ganewa, yana da kyau ka kiyaye su gaba ɗaya. In ka ga dama kai wannan an jima a sallar, in ka ga dama kai wannan a sallar. Ihtilafu tanawu'in ne, saɓani ne na nau'antawa, ba saɓani ne na cewa in kai waccan ba ita ce ta inganta, waccan ba ta inganta ba. Duk wacce kai tayi, sai dai an ce wacce tafi, sai ka ce tahiyya Abdullahi dan Mas'udu. Ga mahallin karatun, sai ya ce wa tashahhudu fil haja. Ya koya mana tashahhudu fil haja shine hudubatul haja din. Ita kuma gata innal hamdalillahi, kaji ita ce wacce kullum zaka ji mana yi. Innal hamdalillahi, haƙiƙa godiya ta tabbata ga Allah. Nasta'inuhu, muna neman taimakonsa. Wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa. Wa na'udhu billahi, muna neman tsari a wajen Allah, Min shururi anfusina, daga sharrin kawukanmu, wa sayyi'ati a'malina. Akwai ruwayar wa min sayyi'ati a'malina, tafi ka ƙara yafi haka na. Muna neman tsari a wajenka daga sharrin, an gane, daga sharrin munanan ayyukanmu. Shine na ji wancan jabberi din da aka daure shi, kasan kullum muna yin wannan hudubar mu duk sanda za mu yi ainihin wannan ɗaya da ƙoƙarin sukanta da cin mutuncinta, saboda mu Ahlus sunna muna yin ta. Ina jin sai dai faɗi wata kalma da in muka sunkuya kawai tafiya za ta yi wajen annabi, domin annabi duk sanda zai yi magana, kamar da na gaya ma, ana yin ta dukkan buƙatar rayuwa. Shi yasa ake ce mata hudubatul haja. Ma ma'ana alhaja? Duk sanda annabi zai wata magana baya farawa in zai muwajaha da al'umma ya musu magana sai ya wannan, sai ya hudubatul haja. Shi yasa shi ma gashi Abdullahi dan Mas'ud ya ce allamana, ya koya mana mu ringa yi duk wata buƙata ta mu ta rayuwa. Yanzu idan ka zauna za ku fara hira da kai da abokinka, sai ka ce to innal hamdalillah nahmaduhu, kai ka fara kai ta ƙarshe, sannan sai ka ce wane, ka san abin da ya faru kuwa yau? Yau an kaza, an kaza, an kaza, komai sai an yi. Annabi ko da yaushe sai ya yi ta, gayi kuma ya koya mana. Amma ka san abin da jabirin nan ya faɗa? Sai ya ce saboda mutanen nan suna da baƙaƙen halaye, wai mu Ahlus sunna saboda zuciyoyinmu muna da sharri, kullum sai mun ce min shurura anfusina. Kana ji fa, kullum sai mun ce min shururi anfusina, saboda babu wanda ya fi mu sharrin zuciya. Sai Allah muka sun koyar da kanmu, kaga tafiya za ta yi wajen annabi, domin duk duniya ba wanda ya fi annabi tsarkin zuciya, duk duniya. Amma annabi duk sanda zai magana sai ya buɗe da hutubatul haja. Hutubatul hajan nan kuma akwai me? Wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Ashe kaga nafsu kenan, an gane, tana da sharri. Sai yasa ake so a duk mintuna, a kowane lokaci, an gane, in za ka yi magana ka nemi tsari daga sharrin zuciyarka, don kada maganganu na sharri su rinka fitowa daga bakinka. Dan Allah ana ganewa? Eh, shi da ƙiƙi ne shi yara, saboda me? A littafin sufanci da muka karanta, an gane, Ibnu Ata'ullah, in ka ce Ibnu Ata'illahi al-Hikamu kenan, na fata an gane ko. Malam na Kabara ne ya fito da shi a garin nan, ba wanda ya san da shi. Littafi ne na sufanci, mu da mun haddace shi, da yanzu muna karatun sadaka za ka ji malam ina faskara shi, an gane da kyau ko? Eh, muna fassarawa daka Hikamul Lahi. To malam na Kabara shi ya fito da shi, shi ya kwakulo shi, na fata an gane ko. A wannan littafin babu wani littafi da ya bayani akan sharrin zuciya irinsa. A cikin littafin yana cewa kaga annafsu, kaga nafsu ɗin nan tamu, akhabasu wa asharru min 70 shaydana. Yace ta fi shaidan 70 ɓanna, ta fi shaidan 70 ɓanna da fasadi. Sai isa za ka ga sufaye na gaske, sufaye irin na da, ba wanda ya fi su rigima da nafsu, ba wanda ya fi su da tsarkake nafsu. Kaga za a yi magana sai a ce sufaye ba wanda ya fi su ƙazanta kenan, tunda suka fi damuwa da bayani akan nafsu, kamar yadda ya faɗa yara. Da Allah yana ganewa, ya ce wai saboda mun fi kowa sharri yasa kullum idan za mu ainihin fara karatu sai mun ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Dan Allah kuna gane karatun? Haka ya taba cewa, na taba ji wallahi, na taba faɗe, saboda kawai a sharri da jafa'i da yake so ya cusa a cikin zakatan waɗannan yaran nasa. Da Allah yana ganewa, ba abin da ya fi sufaye na gaske ma sun kafa sufanci ne akan tsarkake zuciya. To me yasa haka? Malam, addini ne ya ce hakan. Irin wannan batun ne suke ɗauka daga annabi na cewa lallai tun da kaga annabi yana neman tsari daga sharrin nafsu, to lallai nafsu ya kamata a kula da ita wajen gyara ta. Shi ake cewa a tazkiya, tsarkake nafsu. Za ga in dai sufanci na gaske ne, to suna ƙoƙarin ya koya ma tsarkin zuciya ne daman, dan haka aka bashi. Sai sa zaka ga sufaye na gaske masu tsoron Allah, masu yi dan Allah, zaka ga kullum suna ƙoƙarin tsarkake zuciyarsu, kuma zaka same su mutanen kirki ne. In dai sufi na gaske ne, Allah da gaske nake ma, saboda ba abin da ya fi damuwa da shi illa tsarkake zuciya, tsarkake zuciya, saboda ta fi shaidan 70 lalacewa, ta fi shaidan 70 ɓanna, sai yasa suka fi damuwa da ita. Littattafan sufanci na gaske suna bayani ne akan tsarkin zuciya. Allah yana ganewa, saboda me? Saboda sayyidina Rasulullahi ya nusatar da su, ya nusatar da mu cewa mu rinka neman tsari daga sharrin zuciya. Ina fata ana ganewa.
Faman yahdihi Allah, wanda duk Allah ya shiryantar da shi, fala mudilla lahu, ba wanda ya sai ya batar da shi. Kaga wannan kana ƙara me? Kana ƙara ainihin barrantuwa da yayin da za ka yi jawabi, in nasiha za ka yi, in wa'azi za ka yi, to kana ƙara barrantuwa tsakaninka da Allah. Ba fa bayaninka ne zai sa mutane su shirya ba. Ana ganewa? Shine hikima irin wannan. An gane tauhidi ne gangariya malam. Kar ka ɗauka bayaninka ne, zalaƙarka ne yake sawa ya shiga cikin zukatan mutane su gane, su fahimta, su ɗauka. A'a, kamar ya hadihi Allah, sai yasa ake ka gani wanda duk kaga Allah ya shiryantar da shi, fala mudilla lahu, ba wanda ya sai batar da shi. Ashe shirya a hannun Allah take. Su malamai hidayatu bayanin ne kawai, shiriya ce ta koyarwa, ta yin bayani, amma haƙiƙanin gamsuwa ɗin da shiryar a hannun Allah take. Wa man yudlil, kaga tauhidi ne tsantsa, wanda kaga Allah ya batar, fala hadiya lahu, babu wanda zai ainihin shiryantar da shi. Kaga ka ƙara nutsuwa a zuciyarka, ka gane cewa ba kai kake batarwa ba. Duk wanda kaga an yi jawabi ya bata, to Allah ne ya batar da shi din. Shi dai wannan kawai ya ɗau gabarin bayanin batan ne, amma batan a hannun Allah yake, shi yake batarwa. Wa shahadu, na shaida, sai sa ake ce mata tashahudu. Ai kuna ganewa, an gane da ya ce wa tashahudu fil haja, saboda ƙarshen akwai wa ashhadu. Da Allah ana ganewa, kaga ƙara barrantuwa ne, an gane, da komawa zuwa ga Allah. Na shaida Allah ilaha illallah, babu abun bauta da cancanta sai Allah. Wa shahadu, na shaida, anna Muhammadan, haƙiƙa annabi Muhammadu, abduhu wa rasuluhu. Ba kamar tahiya ba, yanzu a tahiya ma ba akwai ƙarshen waɗannan ashhadu din ba, sai yasa duk aka sa musu wannan sunayen. Tahiya ana ce mata at-tashahhudu, hudubatul haja ɗin nan ana ce mata at-tashahhudu, saboda me? Duk ƙarshe iri ɗaya ne, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dan Allah jaddada karfafawa ne, kullun kana ƙara jaddada imaninka tsakaninka da Allah, kana ƙara jaddada biyayyarka tsakaninka da sayyidina Rasulullah, cewa ka yadda, na amince, haƙiƙa annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma jakadan Allah ne. Wa ya qara'u salasa ayatin, sannan yana karanta ayoyi guda uku. An gane, kala abasarun, Abasar ya ce fa fassarahu lana Sufyanu Thauri, Sufyanu Thauri ya mana bayanin su, shine ma'ana fa fassarahu lana, ya mana bayanin su. Sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ba wai ittaqullaha din ya faɗa ba, akwai ya ɗauko daga farko ne, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Aya ta farko kenan. Aya ta biyu ita ma ya ayyuhan nasu taqullaha, an gane, ya ayyuhan nasu taqullaha, eh haka take, ya ayyuhan nasu ko eh ya ayyuha ya ayyuha ya ayyuha ya eh ya to in ta bi din, wattaqullaha allazi ya ayyuha eh ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum allazi ya ayyuhal eh يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله. Ita ya ɗauko ƙarshen, wai kakka ɗauka wattaqullaha ɗin ne kaɗai, har da farkon ne nan taƙaitawa yayi. Dan Allah ana ganewa. Sannan sai ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Sai kuma wattaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ayoyin nan guda uku, ma'ana har ƙarshe annabi yake. Zaka ga mafi yawa ni bana karanta su, tsayawa nake iyakar wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wani sa'in saboda dai takaitawa. Ina fata an gane, saboda nan da na shiga karatun akasari ni ba na ƙarasa waɗannan ayoyin, amma a ka'idar ta sai an ƙarasa har ƙarshen ayoyin, sannan sai a ce me amma ba'adu, sai kuma a fara bayanin abin da ake so a yi bayani. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Wa alaikum salam.
Wato wani abin da yake mutane ke yi daga cikin wasu malaman, za ka ga ba sa kudubatul haja sai bayan sun gama ɗaura auren
sannan a yi kajoyi.
Duk kuma sai yake jin ba daɗi.
A'a, sai an fara yin ta sannan a ƙulla auren. Ai ita huɗu batul hajar ita ake fara yi, sannan sai a ce amma ba'adu. To kaji yake cewa wasu malaman, malam kaga duk rashin da ya fahimta karatun ne, tunda ba je makarantar hadisin ba. Ina fata an gane, wai sun ƙara sai sun gama ƙulla auren sannan sai su huɗu batul haja din. Ai ba a san ka fara cewa komai ka fara yin huɗu batul haja din. Innal hamdalillah nahmadu amma ba'adu. To yanzu an gane wane Ya wakilta ni in kulla a bar walacinsa ga wani, haka ake yi. Amma ba to jama'a ku shaida wane ya wakilta ni akan aurar da abin aurensa, sannan kuma innal hamdalillah nahmaduhu, sannan kuma sai ayi addu'a. Ba haka ake ba. Shine abin da malai ke so idan da suka da
Kuma fa irin namu malaman ne ba.
Ahli sunna din ma Allah ya sauka, ba haka ba ne.
Ɗaya ɓangaren ai ka gama ba yi.
Eh, gaskiya ne.
Cewa za a salatin annabi.
Eh, ko kuma a fara da na gaya masu kirkiro tasu ma, inna alhamdulillah allazi halala nikaha wa harrama sifaha, a kirkiro dai wata su dan kero ta, ita take sa a ta danne ta annabin. A'a, kar ka wahalar da kanka, annabi ya koya mana. Ita ce wannan huɗu wata lahaja a duk buƙata. Ga karatun nan, bari mu ƙara karatun. An Abdullahi, an karɓo daga Abdullahi bin Mas'udin, ya ce annahu qala, ya ce allamana Rasulullahi tashahhuda, annabi ya koya mana tahiya fi salatin a sallah, wa tashahhuda, ya koya mana huduba ma fil haja, a bukatun rayuwa, ai al hudubatan lati tuqalu, ya koya mana hudubar da ake fade inda iftitahil kalami. Kun ji maganar Malam Aluko, yayin buɗe zance, liqada il haja, yayin biyan wata buƙata ta magana, minan nikahin, aure ne, wa gairihi, da waninsa. Inda iftitahil kalami, yayin da ka buɗe bakinka za ka yi magana, annan ake so a fara ta, ba sai an gama tattaunawa ba sannan a buɗe ta. Qala Sindi, ga abin da Sindi ya ce: az-zahiru, zahiri, zahirin karatun nan, umumul haja, kowace buƙata, kowace buƙatar rayuwa ana son a fara da huɗu wata haja. Ai lin nikahi wa gairihi, ba lalle sai aure ba. Kar ka ɗauka sai aure kadai ake karanta irin wannan huɗu ba din, a'a, wa gairihi, da waninsa. Fayan bagi lil insani, ya kamaci mutum an ya te biha, ya ringa zuwa da wannan hudubatul haja din, liyasta'ina bihi, dan ya nemi taimako. Baka ji a cikin ta akwai wa nasta'inuhu ba? Muna neman taimakon ka ya Allah. Ala me? Ala qada'iha, akan biyan wannan buƙatar, sai kaga Allah ya shiga ciki, wata mamiha, da cikatta. Wani zalika qala Shafi'i, saboda haka Imamu Shafi'i ya faɗa ya ce al khutbatu, kaga huduban nan ta haja, sunnatun, sunna ce, fi awwalil uqudi, a farkon kowane kullu abu da za a yi. Bari ku jima, kullaha, baki ɗaya, misalul bai'i, kai har ciniki. Yanzu ka taba jin a ciniki muna yi? Dan Allah jama'a duk ku ji fa, har ciniki in za a kulla shi, in ka zo za ka yi siyayya, kafin ka fara, ko shi wanda zai siyar din, inna alhamdulillah, malam sai an kai ta, ko ka rinka tsaya inda nake tsayawa, ka kai ta har ƙarshe, an gane? In ka kai ta sai ka ce to malam, mun bismillah, mu fara tattaunawa, nawa ka siya? Kadan Allah ka ja ne a kasuwa? La ila, to daga yau a fara. Ka gane? Eh, daga yau a fara. Ka ji abin da Imam Shafi'i, misalal bai'i, sai fara an gama yin ta, to malam, abin da nake sai da abin nan kaza, to kai kuma nawa ka siya? Na siya kaza. Sai ku tattauna, ku tattauna, ina jin ka.
Yawa malam Mu'azu.
Kaji Malam Ibrahim ya ce wai cinikin gida, wato a kasuwa abun yayi yawa kenan ko? Wai gida, malam cewa ime fi awwalil uqud kullaha. Idan an ce al uqud kullu, wata kowace irin yarjejeniya ce malam. Wannan cinikin malam gaba ɗaya Imamu Shafi'i a kowane ciniki ne ke nufi, kar ka togace min kawai da kai kana ganin akwai ɗan matsala ne ko cewa ciniki ɗan ƙanƙani in mutum ya zo sai kayi, da an jima in wannan ya zo ma sai kayi, da an jima in wannan ya zo sai kayi, sai ka an ce mun daina zuwa kantin wani saboda akwai ɓata lokaci. Wataƙila zai ce akwai ɓata lokaci, akwai alhamdulillah, kai wancan kantin akwai sunna, haka ya kamata. Ni ko in za ni sai ya canza ne saboda akwai sunna. Sai ya fare mana hudubatul haja, an gayyato Allah ya shiga cikin harkar, an gayyato Allah ya shiga cikin harkar a samu albarka. Amma sai gana ta gudun kamala, ai mai hudubatul haja ne wancan, bai ina nasta'inu ne.
Amma shawara a nan malam, shawara a nan.
Ina jin ka.
Tun da haka ce, kamata idan mutum ya zo ya buɗe kantin ko da farko, duk wanda kwastoman da ya zo na farko, to sai a
Sai ka ɗan yi. Kun ji abin da ya ce shawara, haka ya kaɗan buɗe harkarka. Kwastoman da ya zo farko, wataƙila balanta nan kaga mutum ne mai kima, mai ɗan mai addini ɗin ma, wataƙila ko wanda ya fahimce, sai ka fara a ƙulla, shi ma zai yaɗa a gaba.
To daga nan kuma.
Kai malam, na je wani kanti, malam, na je da aka fara da huɗu wata lahaja, kawai nan lamari ya burge ni, malam, gobe wajen ka zai ringa dawowa. To wai ya ce da shauran kuma sai a rinka, ba sai an yi ba, sai a ringa dan gabatarwa. An kuma kaga wani babban malami ya zo irin Malam Ali, Malam Ali Ramma, shi ma sai ka ƙara yi. Kaga dan ka san zai saurare ka, ko ba haka ba ne? Eh, ka san zai saurare ka, shi wannan ba zai ce haka goba ko kuwa sai ka dan yi. Malam ya ce wani kahin da aure, kun ji ko?
Duk dai sai an kulla, sai an yi ta kai wa gairihima, kun ji ko da waninsu. Wala hajatu isharatun ilaiha, kalmar haja da aka faɗa an yi nuni ne zuwa haka, kowace irin buƙata ana buƙata a fara budewa da ita. Malam ya ce wa yuhtamalu, zai iya ɗauka a annal murada bil haja, abin da ake nufi da kalmar haja ana nufin alhuduba din. Dan ya zo tasrihan bi lafazin nikahi fi sunan Abi Dauda, ya zo a cikin sunan Abi Dauda kuru-kuru da kalmar ma auren. To ai aure yana daga cikin buƙatar rayuwa, ina fata an gane. To shine dalili. Yace fi jalsatayyi salati at-tashahhud tahiyya fi salatin a sallah, ai a zama guda biyu na sallah, sallah zama na farko da zama na ƙarshe. Annabi ya koya mana mu ringa cewa at-tahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mala ya ce a can abwaabus salati na yi bayanin sharhin wannan ainihin wato tahiyya din, bayani filla filla, ka koma can ka karu. Wa tashahhudu, ya koya mana tashahhudu fil haja, ai bukatuwa ta rayuwa. Ya fara da innal hamda, ita kuma an gane akwai inda ta zo da cewa an gane innal hamda lillah, akwai kuma an gane inil hamdu, ba ce inna ba, inil hamdu, nan kuma rufa za ka yi mara inil hamdu lillah. Akwai innal hamda lillah, duk yayi mala. Akwai bitta khafifin wa bitta shadidi, tashdidi innal hamda lillah, tafifi innal hamdu, nan kuma rufa ake mara. Innal hamdu lillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, muna neman taimakon Ubangiji, fi hamdihi, wajen gode masa, wa gairihi, da waninsa, wa nastaghfiruhu, nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, a wata ruwaya kenan, wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa, fi taqsiri ibadatihi. Kun ji dalili mun da haka malam aka ce ashe ka ji malam, mu akasari in mun hararo istighfari muna hararo shi a wajen mun yi zunubi ne dirka dirka. Sai mutum ya ce ani to akan me zan ringa istighfari, ni da bana wani zunubi? A'a, wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa, fi taqsiri ibadatihi, wajen takaita ibada. Ibadan nan in ka je wajen Ubangiji, a cikin hikamu muka fara koyon wannan kalmar, an gane hikaman can da na gaya muku ne Ibn Ata'illah. In ka je wajen Allah, mata dulibta, kana ji bilme, an gane bil huquqi, to dulibta bi huquqil ubudiyya. Ka ji fa, mata dulibta ko mata dalabta, ko da yaushe ka nemi jaza'i, in ka je wajen Allah ka ce Allah ina neman a bani sakamakon ibadar da na yi, ka san da abin da Allah zai fara tuhumar ka, kai kuma dulibta sai a tambaye ka a nemi bi huquqil ubudiyya, shin yadda nace ka ibada kai? Wallahi jama'a, mafi yawa mutane ba sa neman gafara akan ibadar da aka ce kai, shin kai yadda aka ce kai? Kaji shine ka'idar Allah. Duk lokacin da ka nemi haƙƙi na ibadar nan da aka ce kai, wallahi Allah ya sa ka a gaba ya ce ai ma yanyana, ai ma zazzaga, shin ibadar nan kayi ta yadda ya kamata a baka ladan? Kamar kai ne ka sa mutum ya ma aiki, dan Allah ba sai ka sa an bi diddigi ba, aikin nan yayi yadda ya kamata? In bai yadda ya kamata ba, dan Allah kana biyan sa? Dan Allah kuna biyan wanda kuka sa ya muku wani aiki, an gane bai muku yadda ya kamata ba, kuna biyan sa yadda ya kamata? Ba a biyan sa wallahi, an gane. To haka Allah ma mala. To sai isa kuna ji ake neman istighfari da annabi ya koya mana, Allah muna neman gafararka akan takaita ibadarka da muka yi, wata akhir da'atihi. Kaji ma ana neman gafarar Allah wajen jinkirin bautar sama. Sanda Allah ya ce ka bauta ma, ka bauta mara. Yanzu haka ba daidai lokacin ba ne. Wallahi kullum na faɗa malam, kaga sallan nan yanzu da muke yi, wallahi mafi yawa mutane sallan nan ba su iya ta ba, amma kuma ka je tashi far yana alfarin ya sallah. Wallahi walau a sahu ina ganin sai Allah ya danke mu ranar alkiyama. Sahu kawai ya ce yadda annabi ya ce ku yi sahu kuna yi. Wallahi duk garin nan ban ga yadda ake cika sahu ake yin sahu ba irin yadda annabi ya ce a yi sahu. Kowa zuwa yake wargaje kafarsa, kowa zuwa yake kawai yadda ya ga dama ya wargaje kafarsa malam. Kuma ban taɓa ganin sahu ya cika ba. In ka gani malam yadda aka wargaje kafa kullum ya kaga ƙarshe can wajen akwai wata ya kafa, wannan kafa kuma haramun ne. Dan annabi ya ce wasuddu alkhalala, ku rinka toshe kafa. Shaidanu ne suke yawa wannan kafar. Duk sahu Duk sahun ka duba yanzu mafi yawa a masallatanmu sai kaga akwai kafofi wanda idan wani ya shiga wallahi zai samu waje ya zauna, saboda mutane sun wawwargaje kafafuwa. A wannan wawwargaje kafafuwan da suka yi sai ka samu mutum biyu, mutum uku ya shiga wannan tsawon. Allah idan za su daidaita kafafuwansu wannan kaɗai sai Allah ya tuhume mu ranar alkiyama. To shine istighfarin da muke, Allah kakka tuhume mu din, ka ce mu yi yadda ka ce mu yi ba mu ba, an gane ko mun takaita, a'a ga lokacin da ka ce mu ibada ba mu yi ta a daidai wannan lokacin ba. To ka ji dalilin da ake neman gafara ma. Amma shi wancan daƙiƙin yana tunanin kamar zunubai muke zuwa muna yi, an gane, kamar kurin a'a mazinata ne, yan luwaɗi ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Waɗannan zunuban in ka lura ba su muke hararowa ba. Idan an ce ka yi istighfari ko ka nemi gafara Allah, kai kuma za ga a karan kanka ya bana yi, ba su ba ne kaɗai malam. Walau a ibadar kashin ka yi ta yadda ya kamata ka yi, in ba ka yi ta yadda ya kamata ka yi ba ka yi sabo, ka taƙaita. Shine wa nastaghfiruhu, gashi malam ya fassara mana. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana ba lalle istighfari ana yin sa akan manya-manyan zunubai ba ne, a'a akan ibadar da aka ce kai kayi ta, to akwai takasiri akwai ta'khiri. Allah ya ije mana. Wa na'udhu billahi, muna neman tsari a wajen Allah, min shururi anfusina, daga sharrukan kawukanmu. Ai na'tasimu billah, muna makalkalewa Allah, muna kama kafa da Allah, min zuhuri, daga bayyanar shururi akhlaqi anfusina, kaji ba, bayyanar miyagu miyagu na halayen kawukanmu, arradiyya, wanda suke munana, wa ahwali dibai ahwa'ina addaniya, da halaye na ɗabi'a, ɗabi'ar ɗan adam wacce take ta sarrai. Duk ɗan adam yana da ita malam, tana nan a damfare. Wallahi in baka neman tsari da ita, yanzu yanzu nan Allah zai yankwana ka, yanzu yanzu nan zaka yankwano a gasar ranka yana bayyana uru uru. Sai yasa duk mumini ake so yawaita yi malam, saboda akwai ahwalur radi'a, an gane, alhawaiya, akwai halaye na dabbobi, akwai halaye na shedanu, akwai halaye na nafsu, duk za su iya tattaruwa a jikinka. In suka bayyana kuma in gaya maka kafi kowa sharri a duniya. Kaji na gaya ma kafi iblis 70 sharri dan adam ɗin nan idan ba ya wasa ba, na rantsa da Allah shedan ɗaya in ana fata an gane zai boyi duniya, amma kai kadai kafi shedan 70 lalacewa idan baka nemi tsari daga sharrin ainihin zuciyarka ba. Wa sayyi'ati a'malina, da munanan ayyukanmu. Akwai ruwayar min sayyi'ati a'malina, ay min a'malina as-sayyi'a, dan akwai idafatu siffa lil mawsufi. Nan ainihin raba siffa aka ga wanda ga abin da aka siffata din, asalin karatun daga ayyukan munana. Allah muna neman tsari daga ayyukan munana. Kamar yahdihillahu, wanda Allah ya shiryantar da shi, fala mudilla lahu, ba wanda ya sai batar da shi, min shaydanin, shaydan ne, am nafsin, ko ta rai, aw gairihi ma ko wanin su. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar da shi, fala hadiya lahu, la hada, babu wani mutum ya hadiyi da zai shiryantar da shi ila. Dan haka Allah yake roƙo shiriya, Allah kada yake roƙo shiriya. Yanzu mun taɓa jin wasu suna roƙon wani shehi shiriya, shehi ka shiryantar da mu. Sai dai shehi ka koya mana hanyoyin shari'a, shehi ka koya mana hanyoyin shari'a. Babban malamin ka sai dai nuna ma kamar karatun nan da muke yi, duk karatun da muke me muke yi, hanyoyin shari'a muke faɗe, sai dai amma ba zai shiryantar da kai ba, ba wani mutum da ya sai shiryantar da kai. Amma na taɓa jin waɗansu a waƙe ma suke roƙon shehin nasu ya shiryantar da su. An gane, suna roƙon shari'a daga wajensa, a wajen Allah yake roƙon shari'a. Wa shahadu, na shaida Allah ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta. Akwai wata ruwaya wahdahu la sharika lahu, akwai wannan ƙarin ba matsala. Wa shahadu, na shaida anna Muhammadan, haƙiƙa annabi Muhammadu, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, jakadansa ne. Malam ya ce wai qura'u, sai annabi kuma ya karanta salasa ayatin, ayoyi guda uku. Qala absarun, absarin ya ce fa fassarahu lana Sufyanu, Sufyanu ya fassara mana ayoyin guda uku su ne akwai wattaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna, yani yana nufin bi kamaliha gaba ɗayanta, shine ya ayyuhallazina amanu taqullaha, ba wai can ƙarshen ya ɗauko ba, a'a gaba ɗayanta ne, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Shi ma jaddada karfafawa ne, ya ku bayin Allah da kuka yi imani ga Allah, to ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoron Allah, wala tamutunna, kar ku yadda ku mutu, illa wa antum muslimuna, sai kuna musulmai. Duk gwagwarmaya wallahi kar ka yadda ka mutu sai kana musulmi. In ka yadda ka mutu ba musulmi ba, wallahi ka tabe, ka zo a banza ka koma a banza, ka yi asara.
Ai ma'ana at-taqwa allati tahiqqu lahu shine taqawar da ta cancanta gare shi, ita ce Allah ya tarku al-abdu shay'an. Ka san takawa, hakikanin takawa shine kada bawa ya bar wani abu mimma yalzamuhu fi'luhu, wanda wajibi ne yayi. Duk abin da wajibi ne bawa yayi shi, kar ka yadda ka bar shi. To wala yaf'alu shay'an, kada bawa ya aikata mimma yalzamuhu tarkuhu, abin da dole ne ya bashi. Duk abin da dole ne ya bashi, kada yadda, kar ka yadda bawa kai wannan. Bai dace hakikanin tsoron Allah. Waya bazul fi zalika juhudahu, kuma mutum ya zage dantse wajen yin haka, ya zage kokarinsa wajen yin haka. Duk abin da Allah ya ce kai, ka zage dantse kai. Duk abin da Allah ya ce ka bari, ka zage dantse ka bari. Ai ma'ana shine fattaqullaha mastada'tum. Ma qal Qurtubi, Imam Qurtubi ya ce malaman tafsiri sun ce lamma nazala hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna, qalu, sai sahabbai suka ce ya rasulullahi, ya annabin Allah, man yaqawa ala hadha, wa zai iya wannan tsoron Allah? Wa yake da iko akan wannan tsoron Allah? Wa shaqqa alaihim zalika, hakan ya takura musu. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da fattaqullaha mastadatum, to ku ji tsoron Allah gurgudun iko. Ai ittaqullaha haqqa tuqatihi, fattaqullaha mastadatum. Malamai suka ce duk karatun waje guda ne. Ai ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, hakikanin jin tsoron Allah, mastadatum, an gane, gurgudun ikon ku. Waccan ayar ba share wannan ayar ta ba. Mafi yawan malamai abin da suka ce kenan. Sai kuma ɗaya ayar wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Ita ma bi kamaliha, ita ma ba wai iya nan din ba, a'a, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi, wai ba iya nan din ba ne kawai, tun daga farko zaka ɗauko daga ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiban. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane wanda yake magana da ku, an gane ma'ana tun da kan ayyan annaba Adama ake nufi. Ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga ainihin lumfashi ya ƙwaya ɗaya, annaba Adamu kenan, sannan ya halicci matarta daga jikinsa dai, sannan daga kuma mutanen nan guda biyu Allah ya halicci maza da mata baki ɗaya. Ku ji tsoron Allah, in ji Allah madaukakin sarki ce ku ji tsoron Allah allazi tasaaluna bihi wal arhama, wanda za a tambaye ku a kansa. Sannan ku ji tsoron zumunci, ku kiyaye zumunci. Ay yasalu ba'dukum ba'dan billahi war rahimi fa innahum kanu yaqrununa bainahuma fi su'ali. Wai saboda girman zumunci sukan iya haɗa ka da girman zumunci, wani dan girman zumuncin da yake tsakaninmu da mu da kai, kai mun kaza. Allah duka wani dan girman Allah ba shine tasaaluna ba. Yanzu zaka roki mutum kana son ya ma, kakan ce dan girman Allah, wanda ba a so an ce sai in abin ya kai ƙarshe. Kuma annabi ya ce duk wanda aka roƙa aka ce dan girman Allah ka yi, to aka ce kai dan zumuncin da yake tsakaninmu da ni da kai, kai mun kaza, to shi ma wajibi ne kai. Shine ma'ana yana nuna mana zumunci yana da girma kenan, yana da kima kenan. Ana gane karatun? Sannan sai me? Sai ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ita ce ƙarshe. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Ka ji ayoyin guda ukun da ake so. Mafi yawa za ga waɗansu suna kaiwa, kuma haka ne ka'ida ana so a yi. Waɗansu kuma su tsaya a daidai, an gane, abduhu wa rasuluhu, mafi yawa nan nake tsayawa ne. Ana ganewa? Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani da Allah, ittaqullaha, ku yi tsoron Allah, fi kulli amrin, a kowane al'amari, min al'umurin, na al'amuran rayuwarku, wa qulu qawlan sadida, ku rinka faɗar magana ta daidai, magana ta gaskiya. An gane ko? Malam yake cewa magana qawlan sawaban wa haqqan ake nufi. Yuslih lakum a'malakum, gafaralar duk mutumin da ya ji tsoron Allah sannan ya rinka faɗar magana ta daidai, to Allah zai gyara ayyuka. Shi tsoron Allah yana sa mutum ya zama mutum nagari. Tsoron Allah yana taimakawa, daga cikin falalar tsoron Allah yana taimakawa mutum ya zama aikinsa nagari. Sai Allah ya sanya muku ayyukanku su zama nagari, la fasidatan, ba ɓatacciya ba. Daga cikin falalar tsoron Allah, wa yaghfir lakum dhunubakum, sai Allah ya gafarta muku zunubanku.
Wa man yuti Allah wa rasula, duk wanda ya biyayya ga Allah, fi ma huwa ta'a, ya aikata abin da biyayya ne ga Allah, ya nisanci abin da sabo ne, faqad faza fawzan azima. Ya ba Allah, ya ba annabin Allah, hakika ya rabauta rabo mai girma, shine zai samu alkhairin duniya da lahira, kuma zai samu shiga aljanna. Hadisin nan na Abdullahi dan Mas'udu, malai ya ce akwai ayyuma guda 15 da suka fitar da shi, hadisi ne gangariya. To ina ganin za mu iya tsaya a nan, idan Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora. Naga lokaci ya taho, za mu karanta kaɗan daga cikin fikihun hadisin, an gane, sannan sai mu dan ci gaba, saboda akwai inda malam ya tattare mana ruwayoyin ita wannan hudubatul haja din da dan bayani da ya ɗauko mana magana Shehu Muhammad Nasiruddin Albani. Ina ganin gobe yana da kyau mu dan tattauna akai, sai mu dora. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم ارزقنا القوة والنشاط في كل خير. اللهم ارزقنا القوة والنشاط في كل خير. اللهم ارزقنا القوة والنشاط في كل خير. اللهم صب علينا الخير صبا صبا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.